Ku yi subscribe, ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun damar fara saurara da zarar mun ɗora. Ku kasance tare da Asrar TV.
Bismillahirrahmanirrahim. Tushenmu ɗaya. Feji na 18. Duk da samari na kawo min hari, amma bana kula kowa, duk da lokacin na isa na tsaya na yi zance. Amma tun da baba ya zaunar da ni ya faɗa min ƙudurinsu, na cirewa raina soyayya. Domin na san ko da suka ce sai in ina so, ba wai zan bijirewa buƙatar su ba ne. Duk wanda ya zo, babanmu shi ke faɗa masu cewa ya mun miji. Wasu sukan haƙura, wasu kuma za su nace da zuwa, amma rashin fitowa ta ne kan sa su su daina zuwa. Ni a ta ɓangare na ban damu ba, don ni bana son na fara soyayya da mutum kuma ba auren shi zan yi ba, zai ga kamar na yaudare shi ne. Ko kuma ni in zo in haɗu da wanda ba zan iya rabuwa da shi ba, in zo in bijire ma umarnin mahaifina, wanda bana fatan haka. Bayan wata Alhamis na dawo da yamma daga gidan Baba Malam. Ina shigowa na ga takalma a ƙofar ɗakin Yaya Yusuf, sai kuma na jiyo muryar Anti Nafisa a ɗakin da Mama Ruƙayya take. Haka dai na shiga cikin gidan ina ta sake-sake, shin wai baki muka yi ne maza har aka buɗe masu ɗakin Yaya Yusuf da yamman nan? Sannan Anti Nafisa ce yau nake jin muryarta a gidan nan, ita da kanta, ko me ya kawo ta? Oho. Haka dai na ba kaina amsa ina mai karasawa bakin ƙofar ɗakin Mama Ruƙayya. Sallama ne a ƙofar ɗakin, sai da suka amsa sannan na shiga na gaishe da Mama Ruƙayya, na jiyo na kalli Anti Nafisa ina mai gaishe ta tare da tambayar ya yaranta. Ta amsa dai tana mai kare min kallo. Na juya na fita, har a lokacin ina mamakin zuwa Anti Nafisa. Suna nan dai a gidan har aka yi sallar magariba. Wanda dai ni tun da na yi alwalar sallar magariba na shiga ban ƙara fitowa ba. Na ji motsin fitar su za su je masallaci. Can sai na ji sallamar babana tare da yaya Yusuf. Ina kan abun sallah da hijabi na na fito na masu sannu da dawowa. Na durƙusa yana mai amsar ledar da ke hannun baba. Amma a lokacin na lura da fuskar baba yana cikin farin ciki saboda na ga yana ta fara'a. Kallo na yayi ya ce, "Allah ya maki albarka, Aminatu." Na ce, "Amin baba." Ya Yusuf ne ya kalle ni ya ce, "Jiya da take wani washe baki dan an ce Allah ya mata albarka." Na kalle shi na ce, "Ya Yusuf, waye baya son ya ji mahaifa ne sun samu albarka? Ai dole na ji daɗi. Allah da ya ƙara wa babanmu lafiya da nisan kwana mai amfani." Babanmu ya kalle mu yana dariya ya amsa da amin, yarinyar kirki. Ni kuma na ƙara kai kallo na ga yaya Yusuf, wanda shi ma ni yake kallo, ya tafa hannuwa ya ce, "Ke ko duk salon wayo kin iya. Kin ga yanzu dai kin koma samun wani sabon yabon." Na kyalkyale da dariya na wuce na nufi ɗakin Mama Ruƙayya riƙe da leda a hannuna. Dama mun riga mun saba, inda da ni da yaya Yusuf ne muna irin wannan wasan, sai dai hakan bai sa na rena shi ba. Domin tabbas muna ƙoƙarin mu ga mun kyautata wa junanmu. Bayan na shiga ne sai ga baba ya shigo, na je yana cewa, "Tab, aiko an yi manyan baƙi ko." Wayanda ta dalilin su ne yasa gashi yanzu ‘yata ta tuna cewa tana da gidan baba, yau gashi ta zo gidan babanta. Ya faɗa haka yana kallon Anti Nafisa. Anti Nafisa dai cikin jin kunya, domin ko ni dai tunda na yi wayo ba zan iya cewa ga ranar da naga ta zo gidanmu ba. Ita kuma Anti Nafisa nan noke kai ta yi tana faɗin, "A baba, a yi haƙuri, insha Allahu za mu gyara." Ya kalle ta ya ce, "Allah ya baku ikon gyarawa, amma shi zumunci ai yana da daɗi, ko ba komai za ki ƙara sanin ‘yan uwa su ma su san ki, kin ga ki yanzu kin fara yara. Wayanda ya kamata a ce sun san ni ma na san su." Ta ce, "Insha Allahu baba, za a gyara." Ni kuwa na da ledar da ke hannuna na fita. Fita ta kuwa ta yi daidai da shigowar su yayi Salim da Muhammad, ‘ya'yan Mama Aisha, sai wani na ukun su wanda ni dai ban ƙare mai kallo ba, sai kawai na gaishe su na fada ɗakina. Bayan isha'i kuwa ina zaune na ji Mama Rukayya na kiran sunana, na tashi na fita na ganta riƙe da faranti da kulolin abinci a kai tare da jog na ruwa. Ta kalli ni ta ce, "Amshi wannan abincin ki kai wa wa'yancan baƙin wa'yanda ke ɗakin yayanki." Na tsuguna na karɓa ina mai mamakin su yayi Salim ɗin ne baƙi wa'yanda kullum sawunsu baya ɗaukewa a cikin gidan nan. Wanda wani lokaci idan sun zo Muhammad da kanshi ma yake zuba kanshi abinci. Dan shi Muhammad ɗin kusan sa'ata ne, wani lokacin ma idan ya zo ya tarar da ni yana cin abinci, sai da ya jefa hannunsa mai tayin faɗa, ko kuma su ne ake kira da baƙi. Ko kuma dai dan wancan baƙon nasu ne, oho. Haka na ɗauki abincin ne hanyar ɗakin. Sai da na yi sallama na ji sun amsa tukun, sannan na yayi labule na shiga. Yanzu kam su huɗu ne a cikin ɗakin har da yayi Yusuf. Bakon da suke cewa yana zaune kan katifa, shi kuma ya Yusuf yana a gefen shi, shi kuma Salim da Muhammad suna akan kujera zaune. Na ƙarasa yana mai ƙara gaishe su na ajiye abincin. Yayi Salim ne ya ɗago ya ce, "Aminatu, ya makaranta?" Na ce, "Alhamdulillah." Ya ce, "Masha Allah." Muhammad ne tun tsare da rariya ya ce, "Ai makarantar ma ta zo ƙarshe tun da an mata na babba da yaro." Na kalle shi na galla mai wata harara, sannan na tashi na juya zan fita. Har na kai bakin ƙofa sai na ji sallamar Anti Nafisa tana ƙoƙarin shigowa, na amsa sallamar ina ƙoƙarin ni kuma rabawa ta gefen ta na fita. Ta kalle ni ta ce, "Koma cikin ɗakin."
Na kalle ta ina mai nazarin mi kuma zai komar da ni cikin ɗakin. Haka dai na koma daga cikin ɗakin. Ina komawa sai na ga soya Yusuf sun tashi su kansu sun kama hanya za su fita. Haka suka fita aka bar bakon nan kawai shi kaɗai a zaune. Daga kai na kalli Anti Nafisa, ita ma ta kalle ni ta maka min harara tana mai wucewa ta zauna kan kujerar da su Salim suka tashi. Nuna min ta yi kusa da kafarta a ƙasa ta ce min zauna a nan. Na ƙaraso kusa gare ta na zo na zauna na sunkuyar da kaina domin jina nake yi a takure dalilin wannan bakon da ke zaune. Gashi ya sunkuyar da kanshi ta yadda bana iya ganin fuskarsa. Ba zan iya kare mai kallo ba balantana in iya gano daga ina yake. Ta kalle ni ta ce, kin san wannan? Na ɗan ɗago kaina wanda a lokacin shi ma ya ɗago nashi kan sai muka haɗa ido. Ai subhanallah na furta a zuciyata domin sai a lokacin ne na ga fuskar shi. Fari na irin mai sirkin nan ne da ja. Masha Allah, gashi da hanci tabarakallah. Sai gashin kansa da ya kwanta lullulub, gashi baki sidik, idanuwansa kuwa tabarakallah masha Allah. Dalilin sa ne yasa na sun koyar da kaina. Dan sai na ga idanuwansa sun mun kwarjini. Anti Nafisa ce ta ƙara taɓa ni tana ƙara tambaya ta cewa ne kin san shi. Sai kawai na girgiza mata kai don a lokacin bana jin zan iya magana. Ta kalle shi ta ce to kai ma kaga bata san ka ba. A nan dai ta fara mana faɗan rashin zumunci. Aka dai ta ƙarasa faɗanta tana mai jefo min tambaya da waye yi miki kama. Haushinta ne ya kama ni ta yadda ta saka ni a gaba tana ce min tambayoyi wayanda ta san ba amsa mata su zan yi ba. Ni kuma na yi mata shiru da ta gaban ce komai ba sai ta ce to ki gaishe shi. Sai a lokacin na je ya yi magana ya ce to ai mun gaisa. Sai na ji muryar shi kamar ta yara, ga harshen nashi kamar Hausa bai ta zauna mai ba. Sai ta ce to ai sai ku ƙara gaisawa. Na ce ina wuni? Ya ce lafiya lau. Ta ce to Aminatu, wannan shine Ahmad ɗan gidan Baban Musa da ke Niger State. Na san baba ya taɓa maki maganarsa, to gashi yanzu rai ga ya lokacin zuwan sai yayi, yanzu ya rage tsakaninku sai ku daidaita kanku. Ahmad, kai kuma ga Aminatu nan wadda ake faɗa maka, Allah ya tabbatar da alkhairi. Ta ƙarasa magana ta tana mai tashi ta fita. Bayan fitar ta kuwa mun fi minti 2 a haka shiru babu wanda ya furta komai, sai dai ina ji a jikina kallo na yake yi. Da ya ga alamar ba zan yi magana ba tukun ya ce fatan mun same ku lafiya. Kaina a sunkuye na ce lafiya lau. Haka ya shiga min tambayoyi duka idonsa a kaina, ni kuma na kasa ɗago kaina na ko kalle shi sai amsa mai ni kai a haka. Ya ce duk na san su baba sun maki bayani na kamar yadda ni ma an ci min bayanin ki tun kafin tafowata. Alhamdulillah ni dai kin min kuma na ji a raina zan iya auren ki. Ba wai zan aure ki ba ne saboda haɗin da aka yi muna ba ko ɗaya, sai dai a rayuwata ina son mace mai tarbiyya da natsuwa. Inda tun a dubana na farko da na maki na tabbatar da lallai na samu irin matar da nake so. Sai dai ban sani ba kare zan na maki kutse ko akwai wani a cikin ranki. Idan akwai wani a ranki da Allah ki fito ki faɗa min gaskiya don bana son na yi silar raba ki da wanda kike so. Dan ni kan ta ɓangare na zan iya haƙura da san da nake maki na bar maki wanda kike ƙauna in dai hakan zai saka ki farin ciki. Amma zan so mu cika musu baba burinsu ko dan mu samu farin ciki. Kamar yadda kika sani ni ina a Neja State a cikin garin Lafiya, a nan nake da zama. Sannan ina aiki a kamfanin Pine Quite Paint. Sannan muna tafiye-tafiye zuwa garuruwa. A taƙaice dai ni ɗan kwangila ne. Idan aka kira ni ina zuwa, sannan kuma idan ni na samu kwangilar nakan kai mutane. Na nemi aikin gwamnati amma Allah bai sa na samu ba. Duk da ko takarduna sun yi kyau amma har yanzu ban sare ba, yana kan nema. Amma ke ya kika ganni, na yi maki ne ko kuma yaya? Ni kuma kunya ce ta lulluɓe ni, na ji kamar na nutse a gurin, na ja hijabi na na rufe fuskata. Ya kalle ni ya ce, ki buɗe fuskar ki mana, ki ɗago kai ki kalle ni ki gani shin na maki ban maki tsufa ba. Ki ɗago kanki mana. Wayyo Allah na, na faɗa cikin zuciyata. Wannan mutumin gaba ɗaya bai san yadda ya bani kunya ba wallahi. Yayi dariya ya ce cap, kunya ta kike ji, to ki ɗago ki ƙare min kallo. Dankar daga baya ki ce kamar kin yi zaɓen tumun dare. Ni da na kasa ɗagowa na kalle shi, a raina nake cewa taɓijan. Wannan kam zama da shi akwai aiki, dama haka yake da magana. Can kuma na je yana cewa ai ni gashi ina ƙare maki kallo, yarinya yar black beauty mai kyau. Ya ƙarasa maganar cikin raha. Da sauri na ƙara rufe fuskata ina murmushi, ya ce ki magana mana. Na ɗan dago kaina sai na ga gaba ɗaya ya tsare ni da idanuwan shi. Na ce ni ba abin da zan ce, kawai dai Allah ya tabbatar mana da alkhairinsa. Da sake kallo na ya ce tab, ai wallahi baki isa ba, amsa zaki bani, kina so na? Ya karasa maganar yana mai saukowa daga kan katifar yana mai zaunawa kan tabarmar da nake kai. Sai na ƙara jina a takure. Kawai dai na yi murmushi na ƙara dukunkuna kaina a cikin hijabi. Ya ƙara tausasa muryarsa ya ce kina da waya? Na girgiza kai don ni ban taɓa riƙa waya ba. Baba ba zai bar ni ma na riƙa waya ba.
Dan cewa ya yi dole sai idan mijin da zan aura ya buƙaci hakan, amma haka kawai ba zai bari na riƙe waya ba. Ni kuma sai hakan bai dame ni ba. Duk da ko duka 'yan ajinmu suna da wayarsu, wasu babbar waya, wasu kuma keypad ce gare su. Amma ni hakan bai ɗaɗa ni a ƙasa ba. Har tsokana ta suke yi suna wai ni ban shigo gari ba, wai har yanzu bana da waya. Ni dai sai dai na yi musu murmushi ina kallon su. Musamman ma waɗanda ke zuwa da wayar har a cikin aji a kira su su ɗaga. Suna fira da samari, wasu kuma ma su kunna kallo har da abin da bai kamata ba. Ya ce, to idan na sayo maki wayar za ki amsa? Na ce ai baba bai bari na na riƙa waya sai dai idan na tambaye shi. Ya ce to shikenan, zan tambaye shi, kin ga idan na tafi ina so na dinga jin muryarki, kin ga kuma dole sai da wayan, hakan za ta faru. Na ce to shikenan. Na shiga jihar na da fira, nakan amsa masa jefi jefi don na fahimci shi mutum ne wanda babu ruwansa kuma baya da ɓoye-ɓoye. Gashi yana da sauƙin kai ga raha. Haka dai muka ci gaba da fira har wajajen ƙarfe 9, sai lokacin Anti Nafisa suka fito da shirin za su koma gida. Sai a lokacin na tuna da abincin ma ban zuba mashi ba. Na ce baka ci abincinka ba, gashi kuma har Anti Nafisa ta fito. Ni a nan zan kwana, ba tare za mu tafi ba. Za mu kwana nan ɗakin tare da Yusuf. Su ne dai za su wuce yanzu. Sai na ce to ni ma za na je na kwanta, ina da jarabawa gobe. Ya ce Allah ya ba da sa'a, sai da safe. Na amsa da Allah ya kai mu lafiya. Sannan na fita muka yi sallama da Anti Nafisa. Wadda ce ta kaɗai ce za ta wuce, su kuma su Salim sai sun ci abinci tukuna za su wuce tun da ba sa da nisa da mu. Har ta kusan fita cikin gidan sai ta kira sunana. Na ƙarasa kusa da ita, ta ce yaya kuka yi? Fatan kun daidaita, baki masa shirman naki ba. Na kalle ta yana mai jan haushin ta kira ni da mashirmaciya. Bayan ga ƙannan can suna ta shirme sun tara samari, amma sun ki fitar da ɗaya su ya aure, duk sun gan same. Na ce mata mun daidaita, ta kalle ni tana mai galla man harara ta ce babu kunya. Har da wani ce min kun daidaita, to a dai ba a hankali kar ki je ke masa rawar kai ya ce ya fasa. Ni dai kawai na wuce ta ina mai ce mata ki gaida yara cikin jan haushinta. Satin Ahmad ɗaya a gidanmu, inda zuwa wannan lokacin ni kaina na san na kamu da soyayyarsa. Duk da ban taɓa yin ta ba, amma na san wata muguwar shakuwa ce ta shiga tsakaninmu mai wayar fassarwa. Idan gari ya waye yakan bi soyayya Yusuf kasuwa. Wani lokacin kuma ya je gidan Baba Abdullahi ya ɗau su Salim su yi ta zagaya gari. Sai da yamma idan ya dawo mukan yi firanmu a ɗakin yayi Yusuf, inda shi yana zaunawa ne akan katifa, ni kuma na zauna akan tabarma. Ya yi wa baba maganar waya, inda baban ya amince kuma ya sau ya bani. Wayar da ya saya min Tecno ce yar madaidaiciya, ya ce ya mu alƙawalin zai canza min da babba. Washe gari kuwa ya wuce ya bar ni cikin kewa tai, duk da ya mu alƙawalin za mu dinga waya. Hakan ya sa na ji sanyi. Watan mu 6 tare da Ahmad, inda cikin wayannan watannin ya mai da Kano kamar gidansa. Bini-bini ya zo, ba a yin wata ɗaya ba tare da ya zo ba. Wanda wani lokacin daga wajen aiki yake wucewa nan kafin ya wuce gida. Don har Hajo sai da ta ce ya cika zirga-zirga a Kano. Bayan wata 5 da yin kandi ɗinmu, su baba suka taso da maganar aurenmu. Duk da babu wata jituwa tsakanin shi da Baba Abdullahi, amma da maganar aure ta taso dole shi Baba Abdullahi shi ya nemi babanmu, saboda Baban Musa ne ya wakilta Baba Ahmad ɗin akan komai. An tsaida ranar aurenmu watanni 3 masu zuwa. Alhamdulillah, za mu dakata a nan, sai gobe za ku ji mu da ci gaban wannan labari. Ina godiya kuma ina jinjina a gare ka Umar na kowa. Gaskiya ka ba da gudunmuwa kuma ina godiya sosai, ina godiya sosai. Tare da kai da mutanen Nijar da ma duka masu sauraron mu, ina miƙo godiya a gare ku. Kar ku manta ɗan uwanku Asrar ne. Bye bye.